Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Kuma shirin yana karɓan baƙuncin malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shi shirin ya samar domin mu ji abin da ya kamata mu sani a ƙarƙashin rayuwa da addini baki ɗaya. A yau muna tare ne tare da malaminmu mai suna Sheikh Talib Aliyu. Ya Sheikh, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, yana daga cikin al'adan shirin a duk lokacin da aka yi gabatarwa irin wannan ana bijiro da shi maudu'in shirin ne domin a fara tattaunawa a kan shi.
Na'am.
A yau muna ɗauke ne tare da wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda yake da alaƙa da mata ko kuma rayuwarsu a ɗaukaci. Domin a wayar musu da kai bisa abubuwan da ke faruwa a tsakaninsu. Wannan abu ba komai ba ne face rayuwar mace a lokacin jahiliyya da kuma irin tanadin da musulunci ya yi mata a rayuwarta baki ɗaya.
Na'am.
To ya Sheikh, zan fara ne tare da tambaya game da jahiliyya da kuma musulunci. Idan aka ce jahiliyya, menene ma'anar jahiliyya, sannan menene ma'anar musulunci?
To, bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, muna wa 'yan uwa masu saurare barka da bijirowa cikin wannan shiri. Da farko, idan aka ce jahiliya a larabce, abinda ake nufi shine rayuwar mutane kafin zuwan musulunci. Ma'anar wannan shine yadda mutane suka tsara wa kansu su rayu ba tare da shiryarwar Allah wanda shine mahalicci ba. Don haka kenan rayuwa ce wadda bata gaza da rayuwa irin ta dabbobi ba, waɗanda ba a sa ran a ga daidai daga gare su. Ma'anar wannan shine duk wani wanda yake sama ya durmushe na ƙasan shi, shi kuma na ƙasa ya rayu a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Haka rayuwar take. Don haka a babin kasuwanci haka abin yake, a babin auratayya haka abin yake, a babin yau da gobe na gudanarwa haka al'amarin yake, shugabanni da mabiya haka al'amarin yake. Kawai dai cutar da juna ake yi, haka rayuwar tasu take gudana. Wannan ita ake ce ma jahiliya. To kuma shi wannan lafazi na jahiliya, ai kaga nisba ce jahiliya. Asalinsa daga aljahalu ne. Shi ko aljahalu, kamar yadda babban malami Ibn Ashur ne yake faɗi a cikin littafinsa na At-Tahrir wa Tanwir, ya zo yana fassara abinda Allah madaukakin sarki ke faɗi, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Sai ya ce abinda ake nufi shine rashin sani. To duk abinda aka ce za a sa rashin sani a ciki, sai an ga ɓarna ta faru a cikinsa. Da haka a taƙaice jahiliya rayuwa ce da mutane suka yi kafin zuwan musulunci. Wannan rayuwar tasu babu ilimi a cikinta, babu jagorancin Allah a cikinta, sai ya zama shirme, shirinkito, sakarci ce kawai a cikinta. Wannan ita ce jahiliya.
To a ɗaya ɓangaren al'amarin da ya shafi musulunci.
To idan muka dawo misali ɓangaren musulunci, al'amarin a fili yake. Abinda ake ce musulunci, al-istislamu lillahi bit-tauhidi wal inqiyadu lahu bit-ta'ati wal khulus min ash-shirk. Ka miƙa kanka zuwa ga Allah, shi ya halicce ka, ya san ka, ya baka yadda ya kamata ka yi, to ka bi. Idan ka bi ka runguma, to ka yi musulunci. Idan baka runguma ba, baka bi ba, to ka koma yadda ita ce jahiliya. Da haka musulunci da ya zo, shi kuma kaga ya zo da akasin wancan, ya zo da ilimi, ya zo da jagorancin Allah a cikin bayi. Allah zai zo da tsarin da yake so ka tafi a kan, saboda shi ya yi ka ya san me yafi dacewa da kai, shi ya yi ki ya san me yafi dacewa da ke, ya yi ku ya san me yafi dacewa da ku, sai ya ɗora ku a kai, sai ku bi, sai ya zama ba ku da matsala a cikin rayuwarku ta duniya.
In kun je kiyama ya muku kyakkyawan sakamako.
Na'am.
To kaga wannan shi ne musulunci.
Na'am. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Al'amari na gaba dangane da al'amarin da ya shafi jahiliya. A halin da muke ciki yanzu ya Sheikh.
Na'am. Na'am.
Shin mutum ka iya tsintan kanshi ko kuma ana iya samun kai a cikin jahiliya?
A na'am, ƙwarai da gaske.
To ta yaya?
Yawwa, shine ta komawa tsari na rashin ilimi da tsari na rashin gudanarwar Allah a cikin bayi.
Na'am.
Ma'anar wannan shine idan ka fasa da ilimi sai ka koma ka riƙi rashin sani, to ka koma jahiliya. Idan ka fasa da jagorancin Ubangiji Ta'ala da koyarwa ta wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, kai tsaye ka koma jahiliya.
Na'am.
Da haka duk abin da za ka yi a komai a cikin rayuwarka, idan babu wannan, to kawai kai tsaye ka koma jahiliya.
Na'am.
Da haka duk abin da za ka yi za mu iya kiranka a matsayin jahili ko mai gudanarwa ƙarƙashin jahiliya.
Na'am.
Shi yasa shugabanci sai an koma an bi jagoranci irin na shari'a kamar yadda Allah ya tsara, Annabi ya bayani. Idan aka yi haka an yi ilimi, an kuma yi musulunci.
Na'am. Na'am.
Idan aka yi akasinsa an yi jahilci kuma an yi aiki da jahiliya. Ɓangaren auratayyanmu sai mun bi yadda Allah da manzo suka tsara, sai zama an yi ilimi.
Na'am. Na'am.
Idan ba a yi haka ba an yi jahiliya kuma an yi jahilci. Haka ɓangaren da ya shafi kasuwancinmu, haka ɓangaren da ya shafi gudanarwarmu, duk abin da ka sani idan ka kalli ilimi da musulunci ya ginu ne akan tausayi da sanin ya kamata da bi a hankali da fahimta.
Na'am. Na'am.
Shi kuma jahiliya akasin haka yake gudana a kansa.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice.
To alhamdulillah, ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Za mu juyo da akalan zancen zuwa ga su waɗanda dama domin su ne aka samar da shi maudu'in mata.
Na'am, na'am, na'am.
Ba sai an yi bayanin su waye mata ba tunda abokan halitta ne.
Na'am, na'am.
Amma ya Sheikh, ya mata suke a rayuwa irin ta jahiliya ko kuma kafin musulunci? Wani irin matsayi suke da shi, sannan ya ake kallon su, ya dai suka rayu?
Su mata kenan.
Na'am.
Ikon Allah. Wato idan muka ɗauki wannan matsalar za mu iya kasa ta aji-aji.
Na'am.
Sai mu ɗauko tun daga farko har ya zuwa halin da muke ciki a yau.
Na'am.
Da farko tukuna, yaya su jahilai da jahiliya suka ɗauki mace tun a farkon farin samuwarta a tsakaninsu?
Na'am.
Na farko dai sun ɗauke ta a matsayin aibu.
A wancan lokacin.
A wancan lokaci.
Na'am.
Ba sa ganin samuwarta ci gaba ne, suna ganin samuwarta ci baya ne ga al'umma. Wannan shine abu na farko. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib.
Na'am.
Sai ran shi ya ɓaci idan aka ce ya samu ƴa mace. Kaga yana ganin ci baya ce ita ba ci gaba ba. Da haka mace a yau ya kamata ta gane ga yanda jahilai da jahiliya suka ɗauke ta.
Na'am.
Cewa ita koma baya ce da ci baya ga al'umma. Don haka ma suke baƙin cikin an samu ƴa mace a wancan lokaci.
Na'am.
Abu na biyu, wa'adul banat. Bayan an same ta ɗin rai ya ɓaci an haƙura, to kuma ba za a ɗauki ƙaddara hakan ba. Sai a ce a'a, a birne ta da ranta.
A'a.
Eh, ƙwarai da gaske. Wato farko ba a so zuwanta ba.
Na'am.
Amma tunda ƙaddara ta ƙaddara, to ba komai, amma dai ana cikin damuwa. To akan kai yanayin da wato haƙurin yakan ƙure, ba zai yiwu a ci gaba da zama da ita ba. Sai kuma a zo sai a birne ta da ranta ta mutu. Kaga a wannan babi, wato kamar su suna ganin mace kamar wata barazana ce, kamar wata bala'i ce ta risko su ko ta darkake su a zamanin da suke. Da haka mace ba ta da wata daraja kenan. Abu na gaba, lokacin ko in ce mu'amalar da suke yi da mata na yau da gobe.
Na'am.
Ana mu'amalantar su ce mu'amala ta dabbobi da kayan mallaka. Idda ake samun idan uba ya mutu ya bar mata sai ɗan shi ya gaje su.
Dukansu.
A jahiliya
A jahiliya. Na gaba, bayan ya mallake su, zai yi yadda yake so ne ya yi da su kamar yadda uban shi yake yi da su. Sai yadda ya so. To kaga ashe wasu mutane ne da ba su da kima, ba su da daraja a wannan lokacin. Na gaba, akan aure su aure ba iyaka kawai.
Ba ƙaidi.
Eh, a ba ƙaidi kawai, in kana da dama ne kai ta tara su kawai. Kai ta tarawa iya ƙarfinka.
A lokacin ba sa kishi ne.
To wata kishi? Ta isa ta yi kishi, ba yanzu ne suke kishi ba. Ai idan ka ga biri yana tsalle-tsalle yana iya shege, yana hannun musulmai. Amma ya ji hannun maguzawa fa, wallahi sai ihu. Ya san kawai shikenan ƙarshen shi ta zo. To haka mata in suka samu kansu a jahiliya da jahilai, wallahi ba a wani abu da ya rage musu ihu. Saboda sun san sun zama nama, ba su da daraja, ba su da kima. To haka zalika idan ka gangaro batun aurensu, wato a wancan zamani aure suke iri-iri, ko in ce a lokacin jahilci da jahiliya, ana auren mata ne da yanayi daban-daban. Wata ta yi nasara ta faɗa a wurin mai sauƙi-sauƙi, to ta tsira. Wata kuma ta faɗa ɗayan, sai dai a ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko, akwai waɗanda ake auren su irin auren da ake a yanzu, mutum ya je ya nemi aurenta a wurin majibincin al'amarinta. Wannan kan ta tsira. Akwai waɗanda kuma ba haka ba ne. Za a ware mutane ne kamar guda 10, sai a haɗa su da ita a ɗaki ɗaya. Wanda ya ƙarfi ya iya ƙurmushe ta, ya sadu da ita har ta ɗau ciki, shi kenan, shi ne mijinta. A wani lokaci kuma akan zo da mutane ba su da iyaka, sai a ba su dama su rinƙa zuwa wurinta. Kawai wanda ya yi nasarar yi mata ciki kawai ya zama mijinta. Duk a wancan lokuta.
A jahiliya.
A jahiliya kenan da jahilci. A wani lokaci kuma kawai murɗiya ne, fyaɗe ne kawai. Za a fyaɗe ta ne kawai a sadu da ita shi kenan. Sannan a wancan lokaci babban damuwarsu game da ‘ya mace abu ɗaya ne, shine samun ‘ya'ya. Kuma wasu ‘ya'yan maza ba irin ta ba. In aka samu maza ta biya, tana nan a wulaƙance. Idan aka samu mata ba ta biya ba, za ta tozarta abin da ta haifa ya tozarta.
Amma Sheikh, ya ake to matan suka yawaita har ake auratayya kamar haka misali?
Na'am, saboda ai wannan tsari ne na Allah da suka kuskure mafahimta. Allah ya kaddara kaza zai tabbata, zai dawwama a ban ƙasa, kai ka ce ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Duk da yadda za ka yi ta yi. Saboda ai abin da ba su gane ba ɗaya ne. Allah shi ne yake halitta. Ya khluqu ma yasha. Shi ne yake halitta abin da ya so. Ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Da haka tunda Allah ya riga ya tsara sai matan sun zo, to sai sun zo. To galibi abin da yasa kuma kake ganin ga matan nan, saboda na farko dai abin jin daɗi ne su. Saduwa da su ɗin abu ne na shi namiji yayi ya ji daɗi. Abu na biyu, samun 'ya'yan. In bai yi tarayya da ita ba, in bai bar ta ba, ba zai samu ɗan ba. Kaga ba shi da zaɓi, daga ƙarshe dole sai ya zamo yana da ita. Sannan akwai ɗawainiya irin na jakuna, ɗebo ruwa da ya fi ƙarfinta, yin abincin da ya fi ƙarfinta, zuwa gona da ya fi ƙarfinta, aike-aike da ya fi ƙarfinta.
A wancan lokacin duk suna zuwa.
Duk suna yi.
Subhanallah.
Wato wannan shine asalin rayuwar mace kafin zuwa musulunci.
Na'am.
Sannan in ka kalli wannan da sauƙi, akwai kuma ƙin ba su dama a rayuwa gaba ɗaya, wanda ya fi kowanne dafa ya mace. Ta ga duk wani abin da yake wani abu ne da za ta iya, ka ce ba za ta iya ba, ko kuma ka hana ta yi, ko kuma ka daƙile ta daga yi. Don haka kenan a matsayinta ba za ta bugi ƙirjin ita mutum ba ce, ba ta isa ba. Shi sa hatta Turawan yamma lokacin da suka fara zuwa suka fara tunani, suke cewa suka yi, Saboda su ma jahilai ne kuma suna rayuwa akan jahilci da jahiliya. Cewa suka yi wannan, ko shin ya kamata a sa ta a jinsin mutane? Abu na farko kenan.
Bature ma
A bature shi kanshi da ya zo abin da ya fara ɗauka kenan.
Na'am.
Ya ce a'a, bai kamata ba. Daga baya sai ya fara samun wani haske na ilimi, sai ya ce a'a, a sa ta a jinsin mutane, amma a batta mara amfani, sai dai kayan aiki. Wato bata ɗara da takalmin da zaka sa ba, da keken da zaka hau, da motar da zaka hau, duk bata ɗara da wannan ba.
Na'am.
Da tufafin da zaka sa. Daga baya ne sai suka ce to ya kamata, tunda tafiya ta tafi, to a batta mana ta zama mutum mai amfani, amma kuma akwai abubuwa da yawa da bata isa a bata dama su yi ta yi ba.
Na'am.
To ana tafi ana tafi, sai ilimin shi sai ya ƙara komawa jahiliya, sai ya ce gender equality. Sai ce a kawai a batta a matsayin ma da kai da ita duk ɗaya ne.
Kuma dai.
Eh, to kaga an ƙara fita daga wata jahiliyar an faɗa wata jahiliyar.
Na'am.
Saboda shi ma wannan rashin ilimi ne. Domin Allah ya ce inna sa'yakum la shatta, ayyukanku daban-daban ne. Yadda ƙirar mu take daban-daban, ayyukan mu ma dole ya zama daban-daban.
Na'am.
To me zai sa abin da Allah bai yi shi iri ɗaya ba ka ce iri ɗaya? Kaga hauka ya faru a cikin wannan.
To ya Sheikh, me ya kawo ƙarshen wannan jahiliya?
Allah ya kyauta. Abin da ya kawo ƙarshen wannan jahiliyan shine musulunci.
To ya musulunci yake kallon mace, kuma wani irin daraja ya bata da dama a rayuwa?
To sai mu koma baya abin da yake faruwa a jahiliyar, abubuwan da musulunci ya kashe akan mace kenan. Abu na farko, ya hana kai baƙin ciki idan ka same ta a matsayin ‘ya gare ka.
Na'am.
Na biyu, ya hana ka kashe ta a matsayinta na mutum. Har Allah ta'ala ke cewa man yaqtul mu'minan muta'ammidan. Allah ya ce an-nafsu bin nafsi.
Na'am.
Innahu man qatala nafsan bighairi nafsin fa ka'annama qatala an-nasa jami'a.
Na'am. Na'am.
Wato Allah ya dinga kawo abubuwa haramun haramun, kar ka kuskura ka kashe ta. Sannan Allah ya yi barazana ga mutane ya ce za a zo ran gobe a kiyama, ita da ka kashe za a tada ta a ce ke me kika yi aka kashe ki?
Na'am.
To kaga wannan wata wato an dakatar da kai ne daga mummunan aiki kwata-kwata game da ta'addanci dangane da mace.
Na'am.
Na gaba aka ce kar a gaje su, ba gadar su za a yi ba. Sannan kuma aka sa ta ita ma ta yi gado.
Na'am.
Ba wai a gaji jikinta ba.
Bayan an daina gadonta, yanzu ita ma za ta
Yawa, to ita ma yanzu ta yunƙuro ta yi gado.
Na'am.
Sannan kuma musulunci ya yarda in za a aure ta a je a bi hanyar da ta kamata a aure ta.
Na'am.
Na hanyar girmamawa, Allah ya ce wa atu nisa as-saduqatihinna nihla.
Na'am.
Sannan ka je wurin wanda yake majibincin al'amarinta ne, ka nemi aurenta a wurinsa, ya baka auren, a karrama ta, a mutunta ta.
Na'am.
Sannan Allah ya ce dole sai ka mutunta ta a gidanka. Har ma Allah ya ce in ba za ka mutunta ta ka girmama ta ba, to ku rabu. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. A can kuma a suratul Baqara Allah ya ce ko ku zauna da su da kyautatawa, aw sarrihuhunna bi ma'ruf, bi ihsan.
Na'am. Bi ihsan. Na'am.
Dole ne in ma sakin ne shi kanshi sai Allah ya ce sai ka biyo mataki iri kaza iri kaza iri kaza. Sannan aka daƙile ka aka ce kar ka rinka aure barkatai.
Na'am.
Ka auri guda huɗu sun isa. Sannan kuma aka nuna maka cewa ita wannan matar dole in ka haɗa ta da wata ka rinka daidaita su gwargwadon ikonka. Ka mutunta musu.
Na'am.
Su kaga duk waɗannan wasu abubuwa ne da musulunci ya zo ya daƙile jahiliya, ya hana jahiliya aiki.
Na'am.
Sannan bayan nan idan yanayi ya faru tsakaninka da mata ko kuma tsakaninka da mace, aka baka criteria, hanyoyi daban-daban da za ka bi, wanda za ka bi ka gyara matsalar, ka sasanta, ya zama ba a samun matsala.
Na'am.
Sannan in an sake ta, kar a rinƙa mata wulaƙanci kamar yadda ake yi a jahiliya. Za a saki mace sai a mata saki 1000. A sake ta, a dare ta, a ƙara sakinta, a dare ta, a ƙara sakinta, a dare ta.
A to su ba su da iyaka na saki.
A ba iyaka na saki. Sannan kuma bayan da wasu suka fara fahimtar a yi idda a cikinsu, sai suke mata wulaƙanci a idda. Sai ta kusa gama iddan sai a ce an dare ta. Sai ta kusa gama iddan sai a ce an dare ta, ko da sau nawa ne.
Na'am.
To kaga musulunci ya zo ya nuna ba haka ba ne.
Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. A in kai guda biyu to fa ka kiyaye, in ka ƙara na to fa hatta tankiha zawjan ghayra. Dan aje a sasanta, ka samu raɗaɗi, ka shiga taitayinka, ita ma ta shiga taitayinta. In ta auri wani, in sun zauna lafiya shikenan, in ba su zauna ba za ka iya ka da ita, za ka iya ka ƙara neman aurenta ka da ita. Haka abubuwa irin wannan.
Na'am.
Sannan abin da ta haifa ka girmama abin da ta haifa. Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Ta haihu maka sai kai mata ta goma shi.
Na'am.
Ka gani da ɗan da ita aka ce ka karrama su, ka girmama su. So kaga shi musulunci ya zo ya daƙile, ya kashe jahiliya.
Na'am.
Kuma daidaita akan haka ya fi dacewa da hankalinmu na mutane, ya fi dacewa da kyakkyawar rayuwa da ya kamata mutane su gudana.
Na'am. Ya Sheikh, a tsarin halitta kaya ko shiga, wani irin abu ne musulunci ya yi ma mace na tanadi?
Na'am.
Kuma me sirrin yi mata umarni da irin shigan da ya ce ta yi?
Masha Allah. To ai abu na farko tukuna girmamawa ce, darajantawa ce. Kana tsirara a tufatantar da kai.
Na'am.
Da mace tsirara take, a wulakance take. Sa kaya suke yi, kayan da baya rufe al'aurarsu. Asali Allah ya su da kunya, sai kuma kunya sai ta tafi saboda jahilci da jahiliya. Wannan sai ya sa ya zama gaba ɗaya ba su da mutunci hatta a society da suke. Amma da musulunci ya zo sai ya ce ku rufe jikinku, ku lulluɓe jikinku, wa yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna.
Na'am.
Ku ɗauko shi ne tun daga sama ku lulluɓo shi. Sannan Allah ta'ala yake cewa ya annabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. To kai ka tambaye ni me hikimar? To ai Allah ya faɗa.
Na'am.
Allah ya ce zalika adina an yu'rafna fala yu'zaina wa kana Allahu ghafurar rahima. Saboda a fahimce su matan mummune ne ka a cutar da su. Abu na farko kenan. Abu na gaba, kima da darajantawa.
Na'am.
Abu na gaba, saddun zari'a, toshe kafar ɓanna. Saboda su kayan sha'awa ne, in suna bayyana abubuwa mafatin na sha'awar, da zarar mutum ya kalla abin ya fi mai sauƙi ya faɗa zuwa ga komarsu. Sai a waye gari fitintunu da fasadi suna bayyana, suna yaɗuwa a ban ƙasa. To waɗannan su ne dalilai da ya sa musulunci ya hana irin wannan shiga, sai kawo shiga wanda ya dace da rayuwar al'umma.
Ya Sheikh, tsakanin waɗannan tsarurruka ƙwara biyu na musulunci da wanda yake na jahiliya a ɗaukace, wanne ne ya dace ko ya fi dacewa da rayuwar mace musamman a wannan zamani da muke ciki, sannan kuma me yasa?
Da farko dai Allah ta'ala yana cewa wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula.
Na'am.
Asali at-tabarruj shine cin kwalliya mutum ya fita. To Allah ta'ala ya bayyana kar mace ta ringa irin wannan kwalliyar.
Na'am.
Na farko Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna.
Na'am.
Kar su rinka duka kafansu, tayi sun sa wasu abubuwa waɗanda suke da ƙara ko kuma abubuwa waɗanda suke da jan hankali, suke da walƙiya da sheƙi, da zarar suka buga mutane suka hango zai fizgi tunaninsu. Allah ya ce kar su yi haka. Sannan Allah ya ce su rufe jikinsu saboda jikinsu shi kaɗai ado ne, shi a karan kanshi tukuna, domin mafatin ne, shi ma abin da yake jan hankali ne. To idan suka yi haka to sun tsira, sun tseratar da mutane. Idan ba su yi ba sun fada, sun aukar da mutane.
Na'am.
Yanzu a halin nan da muke ciki, menene abin da mata ba sa so, menene abin da hukumomi ba sa so? Shine cin zarafin ƴa mace.
Na'am.
Fyaɗe, cin mutunci, a zo a yaga mutuncinta a gaban mutane. Duk idan ta bar ko ta bar wancan jahiliyar ta faɗo musulunci, tana shiga irin ta musulunci, to ta kuɓuta daga wannan, saboda Allah ya ce yu'rafna fala yu'zaina.
Na'am. Na'am.
Shi yasa kwanakin baya ƙasar Indiya ta kawo wani tsari cewa duk matar da ta yi abin da ta yi na shiga mummuna wanda ya bayyana mafatin ɗinta, ya bayyana tsaraicinta, Sai aka yi mata fyaɗe, to ba ruwan kowa da wannan. Amma in ta yi shiga na al'ada wanda yake ya yi kama da mutunci, to nan ne za a kama wanda ya mata fyaɗe ko ya ci zarafinta.
Na'am. Su ma
To su kenan. To yanzu kaga ashe kenan da mace za ta rinka shiga na musulunci tsaf irin wannan da muka ambata, to ina tabbatar maka za ta kuɓuta daga fyaɗe da ikon Allah. Za ta kuɓuta daga cin zarafi, wulaƙanci, tozarci. Sannan kuma ina wannan ganin kima da daraja da ya zube nasu, ba a ganin ƙimarsu, ba a ganin darajarsu, duka zai dawo. Sannan mutane za su yawaita son aure, za su haƙura da zina. Saboda duk lokacin da jiki yake a rufe, kullum ƙoƙarin ka ga me yake ciki. In ya riga ya bayyana, ƙoƙarin ka ka amfana da shi.
Na'am. To ya Sheikh, a nan gaban akwai mata musamman a yau da ake rayuwa suna ganin umarni da musulunci ya yi specific a kansu takura ne da matsatsi, ba sa jin daɗi.
Na'am.
Me ke kawo rashin fahimta irin haka na abubuwan da ka ambata, wanda musulunci ba ya zo ba ne a asali don ya cutar da su, sai dai ma zuwa ya yi ya tsamar da su akan ƙangin da suke ciki?
daga cikin halin da suke ciki, ƙwarai da gaske.
To me ke kawo irin rashin fahimta haka?
Ba wani abu ba ne ke kawo rashin fahimtar sai gugguɓin jahilci da jahiliya da ake ta ƙoƙarin dawo da shi, welcome back da ake masa.
Na'am. To ya Sheikh, me mafita?
Mafitar ƙwaya ɗaya ce, shine a haƙura abu musulunci. In aka haƙura aka bi musulunci, mafita ta zo.
To ina nufin hanyar da za a bi musulunci.
Eh to, ya kamar hanya ya wuce mutane na farko a rinka musu wa'azi, ana jan hankulansu, ana wayar da kawunansu cewa wancan fa jahiliya ce, wancan ba daidai ba ne, rashin ilimi ne, ga ilimi, ga wayewa, ga abin da ya kamata. Wato babban matsala ita ce da ya zama arnan duniya su suka zo mana da wasu abubuwa na ci gaban zamani, nan muka samu babban matsala. Sai ya zama duk ɗabi'un da suke sai ake ɗaukan shine ci gaban zamani, shine wayewa. Wannan ko saɓanin ilimi ne, ya saɓa wa ilimi. Wato asali abin da ake ce wayewa ita ce ya zama za ka iya rayuwa da mutane duk da bambance-bambancen su, ko ma wani iri ne bambancin, ba tare da ka yi faɗa da su ba. Wannan ita ce wayewa. Ka yi riƙo da abin da Allah yake so ya yarda da shi, shi zai kai ka zuwa ga hakan. In ba haka ba, yanzu waɗanda ake cewa sun wayewa su ne suke kawo wariyar launi ba da wariyar fata. Mace tana zaune a cikinsu ko namiji na zaune a cikinsu yana shiga irin tasa, su gagara haƙurin zama da shi, su tsangwame shi, su takura masa. Ya nuna cewa hanyar da suke bi ba ita ce take kai mutum zuwa ga wayewa ba, domin ba hanyar Allah ba ce. Saboda shi Allah ya halicce mu yana da manual, ya ba mu manual ɗin yadda za mu rayu a ƙarƙashinsa ba tare da matsala ba. Sai su suka yi watsi da shi, mu muka yi riƙo da shi. Su waye za su zama cikakkun wayayyu? Mu ne. Don haka wayar da kan mata za a rinƙa yi. Ku gane waɗancan mutane su suka fara tozarta ku saboda jahilci da jahiliyarsu. Musulunci ya zo ya mutunta ku saboda ilimi da musuluncin da ya zo da shi. Don haka ku yi haƙuri ku rinƙa suturta jikunanku, ga amfani iri kaza da kaza da kaza da za ku rinƙa samu.
To alhamdulillah ya Sheikh, to mu fara daga yanzu.
Na'am.
Nasiha nake so daga ƙarshe Sheikh ka yi wa al'ummar mata gabaki ɗaya a lokaci na abin da ya kamace su da abin da ya dace su zaɓa dangane da tsarin rayuwa.
Alhamdulillah, wannan duk ta zo gidan sauƙi.
Na'am.
Na farko dai mata ku gane ba abin da ya mutunta ku sai addinin musulunci.
Na'am.
Ba abin da ya tozarta ku ya wulaƙanta ku sai addinin jahiliya da jahilci. Ku yi watsi da na jahiliya, ku kama na musulunci.
Na'am.
Na musulunci cewa yake shiga ingantacce, za ki samu kima, za ki samu daraja, za ki mutunta, za ki mutunta 'ya'yanki, za ki mutunta jikokinki. Idan kika yi watsi da shi, kin tozarta, kin tozarta 'ya'yanki da jikokinki.
Na'am.
Kuma duk abin da ya same ki, ki kuka da kanki, kar ki kuka da kowa.
Na'am.
Ashe kenan idan aka bi wannan tsira ce, watsi da shi ɓata ce kuma koma baya.
Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice insha Allah.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Al'ummar mata, da fatan an ji yadda Sheikh ya yi bayanai dangane da halin da kuka tsinci kanku a farko da kuma abin da musulunci ya kawo muku. Kenan mafita gare ku shine ku karɓi musulunci, Ku riƙo da shi domin ku tsira. Da wannan muke cewa insha Allahu ta'ala mun kawo ƙarshen shirin. Ya Shek, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan mun ƙara zuwa da wani maudu'in, ƙofa a buɗe take.
Allah ya ba mu iko.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.